Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa wa ba'd. Lalle wajibi ne dukkan mutum mai imani ya girmama mutanen da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kadarta suka zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A dalilin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jan kunne in dai mutum mai imani ne. Manzo Allah yake cewa: la tasubbu ashabi, fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Manzo Allah ce kar ku zagi sahabbaina, kar ku aibanta su. A ce ku wanda kuka zo daga bayan nan, ɗayan ku zai ciyar da daidai da dutsen Uhudu ta ɓangaren girma, a ce dutsen Uhudu girman shi gaba ɗaya a ce zinariya ne, kai ka ɗauka ka ba da a matsayin sadaka. Sahabin manzalla ya zo ya ba da mudu ɗaya daidai da zakka ɗaya, ladan da zai samu kai da ka ciyar da zinariya gwargwadon dutsen Uhudu ba za ka samu ba. Don haka Abu Zur'atar Razi yake cewa: idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq. Yake ambata cewa idan kaga mutum yana ƙoƙarin tawayar da haƙƙin ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ka sani wannan mutumin zindiki ne. Lalle taɓewa ta kai taɓewa a irin yanayin da ake ciki a yau, ka samu wasu suna zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mutanen da Allah mai girma da buwaya ya jinjina musu akan cewa ula'ika humul mu'minuna haqqa, waɗannan su ne masu imani da gaske. Dukkan wani wanda zai zamanto yayi imani, to sai dai zamanto wallazina ja'u min ba'dihim, da wanda suka zo daga baya. Amma masu imanin da aya ta sabka a lokacin take magana akan su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mutanen da Allah yake cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara, laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Allah ya tabbatar da cewa waɗannan bayi nashi ne, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya amshi tubansu, ya amshi ayyukansu, duk abin da suka gabatar a rayuwarsu Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi godiya akan wannan aikin da suka yi, ba su gidan aljanna. Lalle dan uwa musulmi ka kiyaye, yar uwa musulmi ki kiyaye, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da daraja, suna da kima. Ya ishe su daraja kasancewar sun rayu tare da manzala sallallahu alaihi wasallama, suka ba shi dukkan kulawan da ya kamata a ba da, suka bayar da dukiyansu da hankalinsu da tunaninsu da ƙarhin jikinsu akan baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kariya da baiwa addini kariya. Ubangiji subhanahu wataala ya shiryar da mu karantarwar da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita, ya kare mu daga dukkan wata talallabiyar da za ta ja mu zuwa ga aibanta ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.